أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Ya'yan uwa masu albarka, wannan bidiyo ƙarin bayani ne ko kuma martani ne ko kuma amsa ce zuwa ga waɗanda suka kasa fahimtar saƙon da muka tura a jiya ko shekaran jiya zuwa ga ‘yan uwa malamanmu, jagororinmu Ahlus sunna da suka samu saɓani, wato kaman Malam Bashir Kabir wanda aka sani da Muhammadu Kabir Hayaƙi Fidda na Kogo, Dodon Abdul ko da kuma ɗan uwa babanmu malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare waɗannan bayan Allah, ya tsare musu mutuncinsu. Saƙon da na tura, waɗansu sun kalli abin kamar na yi taking sides, kamar na ɗauki wani ɓangare. Na gani a TikTok ɗina da na ɗora bidiyon, da yawa mutane sun yi comment da sauƙi. A YouTube na ga an fahimta, amma a TikTok na ga an samu ƙarancin fahimta. Wasu suna ganin kamar ina goyon bayan Malam Kabiru, wanda a bidiyon duk wanda ya fahimta ya tsaya ya ajiye wani abu da yake ransa game da wani malami, to zai ga cewa ko da na ɗauki ɓangare, wata gaskiya na kalla na ɗauka, ba jinsi na kalla ba ko siffa. Abin da nake so mutane su fahimta, duka mutanen nan malamai ne, ina girmama su, kuma kowannensu yana yin kuskure, yana yin daidai. Sannan na biyu, Malam Kabiru ba ni da wata alaƙa ko dangantaka da akwai wanda ma suke ganin ko ni ɗan Kano ne, shi ma Malam Kabiru ɗan Kano ne. Na ɗauki Dr. Idris, na ɗauki Malam Kabiru saboda Dr. Idris ba ɗan garinmu ba ne. Wannan kaga bai kamata ma a ga mutum mai hankali yana faɗin wannan ba. Ana magana akan addini, kana maganar gari, wanda shi kansa Malam Kabiru da na gani a ƙoƙarin mai da martani ya karanta mana wata aya, ya tuna mana "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum" zuwa ƙarshe. To ai ka ga maganar wancan bai taso ba. Abin da nake so in faɗi a wannan bidiyon shine, ko shakka babu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana da zafi da yawa, kuma ko shakka babu yana yin zafi wasu lokuta a gurin da ba gurin zafi ba. Ana buƙatar ka zama kana da zafi, ba ina aibata shi ba ne in na ce iya da zafi. Kowa ana son ya zama iya da zafi, amma a gurin zafi. A gurin sanyi idan kai sanyi to shi ake buƙata, amma da za ka yi zafi a gurin sanyi kuma wannan zafin kuskure ne. Duk wanda ya kalli asalin abin da ya fusata Dr. Idris akan Malam Kabiru zai ga ko kusa ko alama babu wani abin fusata a ciki. Asali ma Malam Kabiru goyon baya ya bai Dr. Idris saboda gaskiyar da ya gani a tare da Dr. Idris. Amma baya hana lokacin da na zo nake goyon bayan ka na ce kuma a can gurin ka yi kuskure, shi kenan sai ka fusata. To me yasa ba za ka ce guraren da na goyi bayan ka ma ban kyauta ba? Sai inda kai shi kenan sai dai in goyi bayan ka, ba zan ce can gurin ka yi kuskure ba. Kuma maganan maja da shi Dr. Idris ya shigo da ita shi ne fa ya kawo ta cikin zancen, amma Malam Kabiru babu wata magana da ya faɗi a maganganunsa, duka na bibiya wallahi, ba inda ya faɗi wata magana da take nuna ɗaga ƙafa ko sassauci saboda wata alaƙa ta maja da take tsakanin Ahlus sunna da 'yan ɗariƙa. Kaga wannan ababin mummunan zato ne ga ɗan uwanka shi Dr. Idris yake fahimtar cewa saboda maslahar maja ta sa shi da Malam Kabiru bai goyi bayansa akan usulubi ba. Domin akan aƙidar Malam Kabiru ya ce yana goyon baya, ya ce yana tare da Dr. Idris 100%, kuma ya yarda ma cewa masu sukar Dr. Idris aƙidar suke suka. To don me shi malam Kuma sai a ɓangaren abin da ya shafi usulubi kaɗai dan an ce a gyara. Wani gani ma malam ya ce usulubin ma ya kamata a gyara ne, ba abu ne da za a zo a tada jijiyar wuya ai kaza ai kaza ba. In na faɗi usulubi, saƙon da nake so in faɗi daidai ne, kawai usulubin bai ba, za a gyara min ne a ce gyara kaza, gyara kaza. Ba abu ne da za a ce a zo a jefe ni ai na yi mummunan ladabi ga annabi, a'a. Wataƙila na faɗi wannan usulubin saboda ni a ganina shine usulubin da zai kai saƙon inda na tura. Kuma kamar yadda Dakta ɗin yake faɗi, saƙon ya je. Kuma ko shakka babu masu sukarsa ɗin duka suna sukarsa ne saboda aƙidar, ba saboda usulubin ba. Kawai dai sun ga in sun zo sun ce suna sukar aƙidar ne, yanzu mutane Ahlus sunna sun wayar da su, kowa ya gane ba a roƙon annabi. In suka zo suka ce za su yi musu akan wannan, za a gansu tsirara, sai suka fake da usulubin. Amma duk wannan masu haƙiƙi cewa wallahi aƙidar suke suka. A za a ga ma gidadawan cikinsu wanda ba su gane inda ake tafiya ba, suna fitowa ma suna cewa aƙidar ana roƙon annabin ita suke suka. Masu wayan da suka shiga midiya sun san me ake ciki, su ne suke ɓoyewa su ce ba aƙidar ake suka ba, usulubin ake suka. Ita ce gaskiyar magana. Amma dai abin da nake cewa shine ko shakka babu Dr. Idris akwai buƙatar a ce, kuma yanzu zan ba da misali. Malam Kabiru ya shirya zai yi raddi, zai yi martani zuwa ga Dr. Idris. Kowa ya san Malam Kabiru iya da abin da zai faɗa a ilimi. Amma sai ce ya fasa saboda an hana shi. Ku gaya mun. Dan Allah, idan Dr. Idris ne ya shirya zai yi martani dan ka taɓa shi, duk duniya ba wai Bauchi ba, akwai wanda zai hana shi? Ba wanda zai hana shi. To kaga wannan zafin ma yayi yawa a ce ba wanda zai ce bari. Ita ce gaskiyar magana. Amma dai wallahu al-musta'an. Idan ƴan uwa mun tsaya mun yi wa abin kyakkyawar fahimta, duka Ahlus sunna ne mutanen nan guda biyu, kuma kowa aƙida yake karewa. Sannan kuskure ne mu ringa ambatar shekaru cewa wai Dr. Idris ya kai shekara kaza yana wa'azi, Malam Kabiru ya fara wa'azi. Kaga duk wanda yake faɗin wannan ba ɗalibin ilimi ba ne ba. Ai ƴaƴan da muka haifa ma burinmu ma su zo su yi karatun da mu ba mu yi ba. Ni yanzu ɗan da na haifa idan iliminsa ya zama ya taƙaita a iya ɗan ilimin da nake da shi, ai ban yi ƙoƙari akan wannan ɗan ba, sai dai idan ba yanda na iya. Saboda haka ɗan da ka haifa a cikinka ma ai kana fatan ya zo ya yi ilimi fiye da kai. Shikenan idan ya zo yana wa'azi duk abin da ya saɓa ma sai ka ce ai ka haife shi tun kafin ka haife shi kaza. Kaga wannan magana jahilci ce. Za abin kunya ne idan mutum iya cewa shekara ta 30 ina yin wa'azi, kai yaushe ka fara? Haba da Allah, haba. Ai an wuce wannan gurin a ilimi tun yaushe. An daɗe da gama da wannan layin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.